Talakawan Najeriya sun sake faɗawa wani sabon tashin hankalin a mulkin Tinubu.
Kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN ya yi zargin cewa 'yan ta'adda ne suka saka bam a ɗaya daga cikin turakun wutar, lamarin da ya haddasa wannan matsalar.
Abin takaici, an nufi sati 2 kenan babu wuta a jihohi 17 na arewacin Najeriya, ko in ce arewacin Najeriya ma baki ɗaya kenan. Wanda hakan ya kamata ya tayarwa da duk wani mai kishin arewa hankali. Domin na farko, kasuwancin mutane da yawa sun yi ƙasa a dalilin rashin wannan wuta. A ce wannan magana kuɗi ne, labarin da yake riskana ma an ce mutane da yawa sun rasa rayukansu a asibiti allegedly a sakamakon wannan rashin wuta.
Allah tsine muku duk adadin mintuna da seconds da kuka ɗauke wutar lantarki. Allah tattara wutar lantarkin nan da kuke ɗaɗɗaukewa ya maku guzuri a kabari.
Ina zuwa, ɗan jarida. Mutanen nan ba wa'azi suke ji ba. In ban da rashin kunya, wai ku ce wai bandit ta hana a gyara wutar yankin arewa gabaki ɗaya, wai bandit suke yanke ubanku na ce ubanku ya ci kutumar ubansa. Su waye bandit ɗin ba ku ba? Dan kutumar ubanku.
Idan wannan ne karan farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Lalacewar kayan abinci, tsananin zafi da kuma rashin iya gudanar da kasuwanci yadda ya kamata. Wannan shine halin da mutane a yawancin jihohin arewacin Najeriya suka tsinci kansu ciki. Kwana 10 kenan da wutar lantarki ta katse a wasu manyan jihohi kamar Kano, Kaduna, Katsina, Bauchi, Benue da sauransu. Sakamakon tangarɗa da ɗaya daga cikin layuka biyu na lantarkin da ke tsakanin Shiroro zuwa Kaduna ya samu. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN ya yi zargin cewa 'yan ta'adda ne suka saka bam a ɗaya daga cikin turakun wutar, lamarin da ya haddasa wannan matsalar. Yaya matsalar ta shafi jama'a? Da farko dai, asibitoci na cikin wani hali, inda a rashin wutar jama'a ke rasa rayukansu a cewar rahotanni. A ɓangaren kasuwanci kuma, da yawa suna asarar hajarsu sakamakon buƙatar wutar lantarki. Alal misali, a wata kasuwar sayar da kifi da nama a birnin Kano, an yi asara saboda lalacewarsu, kuma haka lamarin yake a sauran jihohi da dama inda suka jingina yin kasuwancin har sai abin da hali ya yi. Ga kuma matsalar zafi da rashin ruwan sha mai sanyi saboda rashin wutar da injinan janyo ruwan za su yi amfani da su. Sannan kuma tsada ta hana mutane sayan man fetur, balantana su iya kunna janareta. Wannan hali ne dai yasa 'yan arewacin ƙasar ke neman amsar tambaya ɗaya, wato yaushe za a gyara wutar? Kamfanin raba wutar lantarki na Najeriya TCN ya ce yana iya ƙoƙarinsa domin gyara matsalar lantarkin a yankin. Sai dai Shugaba Bola Tinubu ya nuna rashin jin daɗinsa game da rashin wutar. Ya kuma umarci manyan hafsoshin tsaro da su baiwa masu gyaran matsalar wutar tsaro. Ministan lantarki a Najeriya Adebayo Adelabu shi kuma ya nuna cewa ba abin da za a iya yi ba ne a kwana ɗaya saboda suna fuskantar matsalar tsoffin kayan aiki. Ministan ya kuma ƙara da cewa sai nan da kwana 14 lantarki zai dawo yankin. Su ma gwamnonin arewacin Najeriya sun kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta kawo ƙarshen matsalar. Yanzu dai abin da ya rage wa 'yan arewa shine jiran tsammani. Shin ku ta yaya wannan matsalar ta shafe ku?
Wannan al'amari na rashin wutar lantarki a arewacin Najeriya ya jefa al'ummar yankin a cikin mawuyacin halin da ba zai faɗi ba, saboda har ta kai ana cewa ma marasa lafiya da aka kwantar a asibitoci suna ta mutuwa saboda wannan rashin wutar lantarki da za a yi amfani da ita a ba su kulawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An ce mutane da yawa sun rasa rayukansu a asibiti allegedly a sakamakon wannan rashin wuta. Well, hukumar da ke kula da wutar lantarki dai sun ce 'yan ta'adda ne suka barnatar, ko in ce suka lalata ɗaya daga cikin towers ɗin da ke kawo wutar lantarki a arewacin Najeriya. Wanda wannan magana kaɗai ba ta yi muku da hankali ba, a ce duka jihohin arewa suna dogara ta hanya ɗaya za a shigo musu da wutar lantarki. Dogaran da arewacin Najeriya yake yi fa ya fara yawa. Kamfanonuwa suna rufewa daga arewa, makarantu, kasuwanni da yawa suna sa su rufe daga arewa.
Ana dai cikin tsaka da wannan al'amari mara daɗi a arewacin Najeriya. Kwatsam sai wani labarin ya kuma ɓallowa, shi ma dai mara daɗin. Wato an ƙara, an kuma ƙarawa, yanzu ma an ƙara ƙara kuɗin fetur a ƙasar. Bari kuma ku ji daga bakin wani ɗan gani kashenin APC masoyin Tinubu, wanda kusan kullum a kafafen sadarwa sai ya fito ya kare Tinubu da jam'iyyarsu ta APC. Amma a wannan karan ga abin da ya ce.
Man fetur ɗin da muke ta fatan ya sauka ƙasa saboda talakan Najeriya ya samu sauƙi.
Duba da irin wahalhalun yau da ake fama da su. Mu da muke tsammanin cewa shugaban ƙasa ka yi duk abin da ya kamata ka yi wajen tabbatar da cewa talakan Najeriya ya samu sauƙi. Amma a ce yau mu wayi gari abin da za mu sake girba, sakamakon da za mu sake samu shine yau a ce man fetur ya ƙara tsada. To ina ake so talaka ya sa kansa kenan? Mutuwa ake so talakan Najeriya yi kenan? Sannan ina so ne amfani da wannan dama in jawo hankalin gabaki ɗaya influencers, 'yan social media da dukkanin masu iya yin magana a kafafen sadarwa, musamman wanda suke cikin jam'iyyar APC tare da mu, waɗanda suke ɓangaren gwamnatin tarayya. Ku sani cewa wato mafi girman soyayyar da muka nuna Bola Ahmed Tinubu shine tallansa da muka yi lokacin da yake neman zama shugaban ƙasar Najeriya. Muka siyarwa da al'umma shi, al'umma suka karɓe shi, har yau ya kai ga nasarar da ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Wannan shine mafi girman soyayya da muka nuna masa. Soyayya ta biyu, in har da gaske muna son sa, shine lokacin da ya kuskure, lokacin da ya ba daidai ba, lokacin da al'umma suke cutuwa daga mulkinsa, lokacin da al'umma suke shan wahala daga abin da yake yankewa na hukunci a shugabancinsa, lokacin da mutane suke shan azaba, lokacin da mai ya zo ya tarar da shi daga naira 200 ya zama 1400 ko da 200, lokacin da ya zo tarar da shinkafa naira 25,000 yau ta zama naira 100,000 da wani abu, lokacin da ya zo ya tarar da buhun wake bai fi naira 15,000 ko 20 ba, yau ya zama naira 200,000, lokacin da sukari bai zo ya tarar da shi bai fi 18,000 ba, yau ya fi ƙarfin talaka, lokacin da abubuwa da yawa sun lalace sun fi ƙarfin talaka yau. Wasu suna kwana ba su ci abinci ba, wasu suna so albashin da kake ɗauka ma, idan ɗan albashi ne kai yau, wanda yake ɗauka albashi.